Wato na sassariya ce idan mun huɗa mun noma, ainihin yabanyanmu ta fara digira, don ba ma son mu bar gonanmu da datti, mu sake sassariya. To amma muna buƙatar kuma taki. Kuma wato kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Ni na san lokacin da ake kusan duk arewacin Najeriya ɗin nan, kowane gida a nan dai arewa, to noma dama kusan sana'ar kowa ce. Kuma ba a mana tarbiyyar kwanciya da mutuwar zuciya da lalaci ba shekaru kamar 50 da suka wuce. Kowane gida idan ka taho, sai ka tarar an yi sammako zuwa gona. Har masu koya mana tarbiyya suna cewa, kar ka riƙa yadda mahaifinka ya kaɗe maka raɓa, kai ka riga shi wucewa, raɓar ta taɓa ka, baba in ya zo ya tarar raɓar tana jikinka, kai mai ɗanyar fata, shi ya zo ya samu rangwame ya taho, amma fa kai ka je gona, wanka ya je, ƙaninka ya je, ga baba ya zo, ko da zuwa zai yi yana kewayawa, yana ɗan ciccire wani gurin da ya ga ƙananan yara sun yi tsumbure, ya gyara ya wuce. Idan an gama an yi girbi, sannan so a tattara abubuwa a gyara gonar, a yi wa karan dawa bushiya, bushiya, bushiya. Wani kuma a riƙa kwantar da shi sankace, sankace, sankace. Sa'ilin nan na dawar, sai a zo kuma a kankare ɓawon dawar, a bar gurin da yake karan jikin dawar, gurin da itace bai ishe su ba, su ta makamashi da shi tsawon rani. Kama tun daga Kano, Katsina, inda na fi sani, da farar safiya. Bayan garinmu na Gadan Gado, jihar Filato. To za ka ga ana ta aiki. Idan an gama tara amfanin gona, kuma kowa ya yi rumbu a gida, ba gidan da ba rumbu. Lokacin nan da nake faɗa, ba gidan da ba rumbu. To akwai waɗansu ƙwararrun Hausa, Hausawa, amma ba musulmi ba, maguzawa. Akwai su a Kano, da sun fi yanzu yawa, don yanzu yawanci Allah ya ganar da su sun musulunta. Akwai su a Katsina da da yawa, yanzu yawanci Allah ya musu baiwa sun musulunta. Kuma kai Bakano da kai Bakatsine ba za ku nuna musu iya Hausa ba. Da su ma kuma duk da su a ƙoƙarin noma. Ta wancan lokaci, wai wani Bamaguje ya je wani birni, Yana dubawa yana lura, yana dubawa yana lura. Ya ce ya yi yawo, ya yi yawo a birni, ya ce ina masussuka ne wai? Sai ya sami irin zaune gari ga su ga yadda suke ɗin nan. Sai wani ya ce masa, ai mu nan ba mu da masussuka. Ya ce ba su kuna masussuka? Ya ce lallai ana zaman ƙarya. To wanda yake ce ba su da masussuka ɗin nan, da za ka je maciya ka kewaya ka ga yadda yake karya saiba, yana lauje, yana shan miya, yana lauma. To a wajen takarar lauma sai ya fi mai riƙon fatanya iyawa. Amma fa ban da shi a noma, ban da shi a maimai, ban da shi a huɗa, ban da shi a sassariya. To kaga wannan mutum in ba sa'a ba, in ba sa'a ba, in ka wacika, ka wacika, ka ga mutum ka rasa inda yake sana'a da rana. Dan baya zuwa gona, baya aikin lambu, baya marina, baya masaƙa, ba maɗinki ne ba tela na hannu ko na keken ɗinki ko na tunkwa da makamantansu, ba ɗayan da yake. Ka je maƙera ban da shi, ka zo gurin masu zayyana bai iya ba, ka leƙa makarantar safe a tsangayar wane da wane da wane ban da shi. To kaga dai an rasa inda yake aiki ko? To in ba sa'a ba, in dare yayi dare, in dare yayi dare, idan dogarawa da ma'aikatan tsaro suka tafi suka yi wato bincike, suka raraki waɗansu suna caca, sai ka tara cap an kama shi. Don aka kama shi, wanda sai ka ji na ce shi kallo ya je, shi kallo ya je. To kana jin masu kaman 'yan caca, in suka kama 'yan caca aka haɗa, wani yana ce shi wallahi kallo ya je, ya ba da hujjar da za su bar shi. Ta wanda aka je kame gidan giya aka haɗa duk da shi tsuru-tsuru, shi ma ya ce kallo ya je, za a bar shi. To ya jama'ar musulmi, mu ƙara yaban Allah, mu ƙara godewa Allah. Mu musulmi Allah ya rufa mana asiri. Ubangiji maɗaukakin sarki ya nuna mana lalle ilalla dole mu yi aiki. Sai Allah ya saukar da aya ga manzo alaihi salatu wassalam, a cikin ƙarshe ƙarshen ta ya kawo wawul aqafi, ya ce wa malu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ga dokoki, ga manya-manyan umarni da hani da Allah ya saukar cikin Alƙur'ani mai girma, cikin umarnin kuma da ya jera dokokin sai ce waƙul iman, kuma ya manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kace ku yi aiki ya al'ummar musulmi. Al'ummar musulmi, mu umarnin aiki bakon abu ne? Waye umarce mu mu yi aiki? Waye aiko ya ce mana mu yi aiki? Manzon Allah ne Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam as-sadiqul masduq. Wa qul imalu, kuma kace ku yi aiki.
Tunda Allah ne ya ba da umarni, wanda duk Allah ya taimake mu muka bi, to wallahi mun yi nasara, dan ba za mu yi asara ba a duniya, ba za mu yi asara ba a lahira da yardar Ubangijinmu Allah. Shi umarnin Allah dai, inna Allah la ya'muru bil fahsha, tabbas Allah baya umarni da abin da yake aikin alfasha mara kyau. To kaga tunda ya ce wa qul imalu, kuma ka ce ku yi aiki, to aikin da Allah yake so mu yi mai kyau ne, ba mugun aiki ba. Sai Allah ce fa sayarallahu amalakum, da sannan Allah zai nuna ya ga aikin ku, ya karɓa, ya muku albarka, ya ba da lada, ya ɗaga darajar ma'aikaci, girma da daraja da rufin asiri daga Allah su ɗore tun daga duniya har gidan aljanna. Allah ka ba mu aljanna firdausu da rahamarka. Fa sayarallahu amalakum, da sannan Allah zai nuna ya ga aikinku, dan zai karɓa, zai muku albarka, zai ba da lada. Shi kuma Allah bai yarda mai aiki na ganin dama ko a jahilce ko aikin kirdado ba, ya aiko cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya koyar da mu ga yadda ake komai. Saboda haka shi manzo Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine farin jakada wanda yake jagorantar dukkan annabawa da manzanni. Wannan isar da saƙon Allah da ya yi, duk wanda ya aiki na gari akwai ladan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai ladan wanda ya yadda ya biya aikata. Kyauta daga mai akwai Allah wa rasuluhu. Manzo Allah ma zai ga kun yi aiki, dan duk aikin da kuka yi Allah zai ba ku lada, Allah zai ba shi lada. Wal mu'minuna, masu imani ma za su ga kun yi aikin, ji Allah. Allah ya ji kan mahaifanmu uwa da uba na al'ummar musulmi, wanda tun daga zanin goyo suke koya mana addini. Bayan mahaifiya ta yi ɗawainiyar goyon ciki da al'ala wata bayan wata, ta durƙusa, yadda kowa gabansa ya faɗi, da ita kanta da mijinta da mahaifiya da mahaifi da dangin uwa da dangin uba da ƙawaye. Da yake mu musulmi ne, mun san ba yadda za mu yi mu kai ga cimma buri, sai dai mu roƙi Ubangijinmu Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka kowa ya gama ta, musamman mai tsohon ciki, Allah ya sauke ki lafiya. Mata na ce Allah ya buɗe ido lafiya. Daga mu maza mun fi saba da ce Allah ya sauke ki lafiya, amma mata suna ce Allah ya buɗe idon ki lafiya, dan su sun fi mu sanin hatsarin haihuwa. Ashe sun san kafin ɗa ya fito, jinjiri ko jinjinniya, wata wallahi sai ta magauta, ba ta ganin wanda yake tsaye a kanta, idan ta ya rufe rip. Ran da aka ce Allah ya nufa ta haihu lafiya, sannan idan ta ya buɗe. Da aka so tasu addu'ar ta ce Allah ya buɗe idan ki lafiya, mu maza mu ce Allah ya sauke ki lafiya. To su sun fi mu sanin hatsarin durƙusa a yi naƙuda a haihu. La saka musu da alheri, la saka wa iyayenmu mata da alheri, la saka wa iyayenmu mata da alheri, Allah saka wa iyayenmu mata da alheri, Allah saka wa iyayenmu maza da alheri, Allah saka wa iyayenmu maza da alheri, Allah saka wa iyayenmu maza da alheri. Ga jama'a, wannan guri farar tafari, wa billahi allazi la ilaha illa huwa, dukkan taliki in ba dan Allah ya kawo mu cikin rayuwa ba da ba kowa.
Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum.
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Kar kowa ya ji da wai wannan duniyar da muke jin daɗinta, kowa gwargwado gwargwadon yadda Allah ya bamu. To an yi lokacin da muna duniyar amma ba ma waje, muna cikin mahaifiya, ga duhun ciki, ga duhun mahaifa, ga duhun rigar jinjiri, mashima, duhu uku. Ya za ya ratsa ɗaya, biyu, uku a fito kai, wallahi sai dai Allah. Wallahu akhrajakum, ya ku mutane gaba ɗaya, maza da mata, yara da manya, sarakuna da talakawansu, malama da almajiransu, attajirai da yaransu, kowa a cikinmu. Wallahu akhrajakum, Allah shi ya fitar da ku, min buduni ummahatikum, daga cikkunan gyatumunku, iyaye mata. Ba uwa ɗin kawai ba, har kai jinjiri, har ke jinjiniya. Ranar da Allah ya fitar da mu daga wannan dufai guda uku, muka zo duniya, ko kun san yawanci da ka ake zuwa fa, amma Allah baya bari mutum ya dira ya kare, saboda tsaro daga Allah. Ran da kuka iso ƙasa ɗin, dukanku, shekuwa ne, annabiwa ne, manzowa ne, duk wanda aka haifa, sarkiwa ne, muloniyawa ne, ba sai na ta faɗa? To ranar da kowa ya zo dunna, Allah ya ce, la ta'lamuna shay'an, ba kwa iya sanin wani abu. Ba wanda ya isa ya ce wannan shine kaza, har mahaifan namu ma ba mu san su ba. Mahaifiyar ma da ta haife muka yi wata kaza a cikin ta ma, daga 6 zuwa ga abin da Allah ya nufa, ba mu santa ba. Ko doguwa ko gajera, ko lafiyayya ko mariliya, ko mai hali ko mara hali, mahaifin ma ba mu san shi ba. Ko sarki ko talaka ko malami ko mai neman ilimi, ba mu san. La ta'lamuna shay'an. Rana haihuwa ba kwa iya sanin wani abu. Ba a tambayar ka wa sunan babanka, yaya yake, a wane gari ne, a wane ɗaki ne, ɗakin nan ɗauke ne ko adada ko ta zage-zage ta farfara. La ta'lamuna shay'an, ba kwa iya sanin komai. Kaga mutum ya zo kenan, wallahi gatan bawa Allah. Da mutum ya zo baƙon guri, da haka duka da uwa da uba da dangi, ranar kafin a raɗa mana suna, ai mana aƙiƙa, da kakanni da yayu da ƙannai, ta ce in a miƙo mana baƙon duniya. Baƙon duniya, ɗan adam namiji, baƙuwar duniya, ‘yar adam ɗiya ta mata. Da yake mu musulmi ne, annabi ya nuna bakunanmu akwai alheri na addu'o'i mutane kuma iri-iri ne, akwai kuma wanda yake yana da al'ai, kambun baka. Saboda haka Mai kambun bakan ma bai san yana da shi ba, balle wanda ba shi yake da kambun bakan ba ma bai san yana da shi ba. Akwai wanda da ya yi addu'a ba za ta dawo ba, Allah ya karɓa. Akwai wanda da ya yi addu'a sai an jima Allah ya biya buƙata. Akwai wanda da ya yi addu'a sai an shekara kaza Allah ya biya buƙata. Akwai wanda in ya yi addu'a sai a lahira Allah ya biya buƙata. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana mutum yana jinjirin nan an zo an ɗauke shi. Kowa sai ce, Tabarakallahu rabbul alamin. Albarkokin Ubangiji Allah sun yawaita, sun fi gaban a ƙidaya. Muna ikirari, mun faɗa da bakinmu, ranmu ya yadda Allah shine Rabbul Alamin, Ubangijin talikai duka. Idan mutum ya ce, Tabarakallahu Rabbul Alamin, ko mace ta ce, Tabarakallahu Rabbul Alamin, da jinjiri ko jinjiniya a hannu, to ko da wannan mutum yana da al'ainu, kambun baka, to wannan irin halittar ta fito ta taɓa mutum ba za ta taɓa shi ba. Da haka duk musulma da musulmi aka bi kamar ya ce tabarakallahu rabbul alamin. Da haka zaka ga ba Hausawa da saboda dadewa cikin musulunci, wallahi ɗanta tabarkallah, tabarakallahu rabbul alamin. Daga nan suka samu wallahi ɗanta tabarkallah. Allah sarki, magaji magaji. Yanzu irin wanda suka jahilci addinin nan, masu tafiya suna rangwada, a miƙa musu jinjiri ko jinjiniya su ce tabarakallahu rabbul alamin bayan ba sa makaranta, ba su ma sani ba, jahilci. Kai, turawan mulkin mallaka da sharri suke. Gaba ɗaya an mantar da mutane daga ina muke, me muke yi, ina muka dosa, sai fagamniya. Kaji mutum yana magana kamar ya bugu da giya, ba hankali. To jama'a, kun ga taimako da tausayi na Allah. Alƙur'ani abin da ya fara saukar mana da shi, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq.
الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Wannan da zaka gifta bayani iqra a gaban annuhatu, masana ilimin nahawu, sai su ce fi'lu amri, wannan aiki ne wanda umarni Allah ya bayar, kuma sun faɗa daidai gwargwadon iya namu sani. Allah ya baiwa manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa ikaratu, kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk talikai gaba ɗaya ba mai darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ba wanda Allah yake so a talikai kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda soyayyar shi ya fara cewa iqra, ikaratu, bismi rabbikal ladhi khalaq, da sunan Ubangijinka Allah wanda ya halitta. Iqra, ikaratu. Shi Allah zai khalaqa, Allah ɗin nan, Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Ba wani kasantaccen da ba Allah ne ya shi ba. Shi halitta kowa Allah, shi halitta komai Allah, amma sai nuna darajar ɗan adam, sai ce khalaqal insana min alaqin. Ya halitta al insana, mutum, Min alaqin, daga wani irin dalaki na gudan jini mai rataya a jikin mahaifa. Iqra, kai karatu, baiwar komai da baiwar kowane irin abu daga Allah take, kuma a cikin abubuwan da Allah ya baiwa bayi, wata baiwa tana gaba da wata. Amma in aka jeho baiwar, to ilimi sai da ya sha gaba. Sai ce wa rabbukal akram, kuma Ubangijinka shine mafi baiwa da ya ce kai karatu, da ya baka ilimi, ba baiwa da ta kai wannan. Allazi allama, Allah shine wanda ya koyar da yadda ake rubutu bil qalami, da alqalami. Magaji magaji, kowa ya daɗe zai ga da ɗai. Allah ji kan Sheikh Ismail Idris bin Zakari. Allah ji kan Sheikh Alhaji Abubakar Mahmud Gumi. Allah ji kan su Sheikh Uthman bin Fodi da abokanan aikinsu. Allah ya ƙara wa manzansa cikamakin annabawa, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tsira da aminci, shi da alayensa da sahabbansa da masu koyi da su da kyakkyawan aiki bi da bi har zuwa ranar tashar kiyama. Allah ka sa da mu a cikinsu. To kaga da Ubangiji ya nuna mahimmancin yin karatu, sai haɗa da rubutu. Allazi allama bil qalam. Sai da na tsaya kuma sai ina yawa a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya addu'o'i, bayan na yi wa gyatumata, na yi wa mahaifina, wanda su ne malamanmu na farko, don kan mu mayyaze. Kun san abin da na tuna? Lokacin da ya zo ya ce to a riƙa yin taron ƙara wa juna sani. Wanda saboda mulkin mallaka an kun fi gane na ce semina, taron ƙara wa juna sani, rairiyo malaman sunna ba malaman bid'a ba, su zo a ƙara wa juna sani. Wa bai san Izala da wannan ba? Sai mutum bai san ta ba. Haka ne? To da yawa ni tun ranar da aka buɗe seminar, wallahi ina cikin waɗanda malam ya sa in shiga ciki in taɓuka ne ma ɗan gwargwada abin da na iya in ba da darasi. To ni in na zo ba da darasi, in dai ni zan ba ku darasi kafin a yi seminar, in ka ga dama baka ga dama ba sai ka yi rubutu. Haka ne? Yawwa. Ni ba za ina zazzaga maka karatu ba ka rubutu ba. Ga iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, ga allazi allama bil qalam. Rubutu na ciki ko babu? To bayan wannan da aka buɗe da iqra ɗin nan alqur'ani, kowane musulmi ya san ba dama musuluncin ka yayi sai da karatu. To sai alqur'anin sai Allah ya saukar da sura Nun wal qalami.
والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Allah ya saukar da alqur'ani, wa'yansu ayoyin cikinsa muhukamai ne, idan aka karanta za a fasarta, za a gane i kaza bar kaza, ga tarihin kaza, ga na kaza. Wa'yansu ayoyin alƙur'ani mutashabih, Allah ya bar wa kansa sani. Daga cikinsu akwai irin alhuruful muqatta'a, ciki akwai nun.
Me fasarata? Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Yace wal qalam, na yi rantsuwa da alƙalami inji Allah. Wa ma yasturun, da abin da marubuta suke rubutawa, su tsira, su tsira, su tsira, su tsira. Jama'a, bayan karatu akwai rubutu a Islam ko karatu ba rubutu? Insha Allahu, ashe na dace da nake ce in dai kai zan koya maka wani abu gwargwadon abin da zan taɓuka, to a cikin karatun da zan ce maka sai na haɗa da rubutu. Saboda haka ba da ka ba ne. To jama'a, tafiya ta yi tafiya. Idan na shigo ajin semina, idan na zo na bayar da darasi, sai ce to nan kuma a rubuta mu, gobe kowa ya kawo. Wallahi tallahi labari ya isar mu. Akwai wa'yansu alaramomi ne sun kai ga sun rubuta Alƙur'ani da hannu. Wallahi mulkin mallaka ya sa gaba ɗaya ba sa rubutu yanzu. Sai wani alarama ya ce wallahi rabona da lau alƙalami in yi rubutu na kai shekara 2. Sai mutum ya ce ni alarama ne, amma wallahi rabona ba dan na shiga wannan samina ba, rabona da lau alƙalami in yi rubutu, ya ce na kai shekara 2. To balle wanda ma dama ba alarama ba. Yanzu dai roɗo da ake yi, in ka ji an ce jarrabawa, to leƙe-leƙe, leƙe-leƙe, ba ni photostat ya kakkafa muku wa'yansu mutane ku je kasu sace karatun wani. Kana yi, kana yin haka, kana haka, kana leƙo wai karatun wani. Lokacin da na shiga wata jami'a, ka san kana neman ƙwaryar ƙira ka samu jami'a. In kana neman hanjin jimina ka shiga jami'a, tana tsammani ka samu. Ga maza ga mata, musulmi, kafirai, masu imani, munafukai, waye waye waye. Wataƙila ba nau'in da babu aina a jami'a. To na taɓa zuwa koyan wani darasi, wato aka zo za a cika, in mun zo babban ɗakin ɗaukar darasi, wallahi saboda cika da tumbatsa, wallahi wani a tsaitsaye ake. A tsaitsaye, shi ko malamin ba irin namu ne na malaman musulunci da ya matsu sai ka iya ba. Yana lacce haka, in yayi wannan ya share ya wuce. Ka ɗauka, ka ɗauka, ba ka ɗauka ba ma ka ɗauka. A tambayi 'yan jami'a. Haka ne, shi ba ruwansa da magana sai ka iya, kuɗinsa yake wa. Wani kuma shi ma ɗalibin, shi ma ba ruwansa da malamin. Certificate yake wa, cin jarrabawa yake wa. Da haka jami'a rainan turawa, kar ka ji mamaki. Malami, dokta ko profeso ya wahala ya yi shekaru ya zo yana ba su lacca, yana jefa darasi, ya gama su ce shege, wai kuma ɗalibinsa ne. A jami'o'in zamanin turawa ba za a rasa ba. Haka ne, kafin wannan lokacin a tsarinmu na musulunci ko a mafarki ka tunaci mutum ya je ya ɗauki darasi a gurin malaminsa shi danƙam da ɗalibai, malamin ya gama, ɗaliban akan hanya su rasa ce shege. Babu. Kowa ya daɗe zai ga da ɗai. Daga kun ga miyagun mutanen nan ‘yan tsalle-tsalle masu zagin malamansu, tsakaninmu da Allah da mun san haka. Akwai wanda ya isa ya buɗi baki ya ce zagin malaman ya dace? Wa zai iya musu banka ya ce ba sa zagin malamansu? To Allah ya keɓo bayi.
Jama'a, mun ji da mun ji yau. Idan rani ya yi rani a daɗin, an gama girbi, an gyara komai, sai yaya musu zo su ce, to aje juji kaza, juji kaza, ku dinga sa fatanya kuna karkaɗewa, kwalaba ku ware waye kaza, ku ta ɗaukan taki kuna kaiwa gona. Sai mun cinye rani kaf muna kai taki gona. In an yi a ce an yi, in ba a yi ba a ce ba a yi ba, in baka sani ba ka ce baka sani ba. Kuma rashin saninka ba hujjar cewa ba a yi ba ne, kai ne dai baka sani. Daga tafiya ta tafiya aka zo aka fara auna mana takin zamani cikin fankon ashana, sai a zana a kewaye tushiyar dawa, sai a ce ka yaryaɗa haka haka haka, kar ka sa a gindin, zai tsirga ya samu saiwoyin. In ka samu mara jin Hausa sai ce zai sami jijiyoyi. Tsiro baya da jijiya, tsiro na da saiwa, mai jini a jika kuma yana da jijiya. To, sai a zo su yi kunya 5 ko 10 su ce ga ta gwaji. Idan aka zo aka auna, sun shekara ya kai 10, a yadda ma mu sai takin zamanin ba a yadda. Ya ce ba mu san abin da aka kullo ba. Jama'a, zuwan takin zamani mun karɓe shi gaba gaba gaɗi. Sun kai shekara 20 suna wahala. Su shiga rediyo su wasa, su shiga talabijin su wasa, su raba ma'aikatansu ‘yan NGO su yawo a cikinmu su ya wasa taki, har aka miƙa wuya. Da tafiya ta tafiya suka yi ta yaƙin raba iyaye da ‘ya'ya. Wanda yake tafiya mai ‘ya'ya 20 su tafi gona gaba ɗaya, zuwa ɗaya kunya 20, dawowa 40, komawa 60, dawowa 80, komawa 100. Suka zazzage tunanin yara. Gashi nan ka girma, babanka har yau bai maka aure ba. NGO sun ɗinsu kuma sai su raba masu yawo a gari. Bature ya hana aikin banza. Wai ka je gona babanka, wai sunan saƙon baturen mulkin mallaka wai aikin banza. Kai kafiri da muguwar kalma yake. Bature ya hana aikin banza. Amma mu lokacin da muka san wa qul imalu, Allah zai ba mu lada. Sai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lada. Al'ummar musulmi ma za su ga aikin. Wallahi a lokacin in kana da sagarar budurwa, wani aka ne zo aka nemi izini aka ce an bayar ya fara nema. Wani dattijan idan gonarsa ta yi faɗi, yaran suka ga ciyawa ta fara yawa, sai abokan mai neman ‘yar dattijan nan ba su gaya wa abokinsu ba, sai su hira su a gefe, sai su ce maka gonar babanmu ta ciyawa ya ta mai yawa. Babanmu wa? Suka ce baban wane. Duka baba suke ce mara. Sai ce gobe mai sammako mu nome ma. Abokin nasu bai sani ba, balle sirikin abokin nasu ba a ma ɗaura auren ba. Idan wannan dattijo ya tashi ya sammako za shi gona, sai je tara an nome. Allahu akbar, na ga nome ba. Sai a mun ga abokan wanda suna noma a gurin nan. Oh, masu neman yarinyar nan ne, to Allah ya musu albarka. Wai wannan ne baturen mulkin mallaka ya tattala ce bature ya hana aikin banza a gunsa. Allah ya kiyaye mu. To aka raba ka da taimakon mahaifa, aka raba ka da waƙul imanu, to kuwa ci ma zauna za su cika gari.
Ana gona suna gari, ana mahauta suna gari, ana rumfan maɗinka suna gari a zaune, ana rini ban da su, ana jima ban da su, ana ɗinkin hannu ban da su, ana bugu ban da su. Sai dare ya yi dare. Wallahi akwai biranen da yake mace bata isa ta fitar da waya ba. Kai, wani gwarzon ma bai isa ya fitar da waya ba. Shi ma zaune za su murɗe shi su fashi. Ba aiki sai sata, ba aiki sai fashi da makami, ba aiki sai kidnapping. Na ce, ai baka cika tsarma turanci ba. Na ce, to wa ya kawo kidnapping din? Ba sai in gaya masa da yaransa ba. Amin ya Allah. To jama'a, tafiya ta yi tafiya. To gashi kuma an jika an kasa matsewa. An daina kai taki da rani, an daina bibbige tanda ana kaiwa da joje. A ce za a kawo taki. Ashe takin ma yansu suna ɗan zuwa masa wani abu na wasu ƙasar wai. Ba bincike na yi na sani ba, amma an faɗa wai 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 wai. To, yanzu zama to jama'a, gwamnati na taki, ina wanda ka kai da rani? Sai mu ki magana akan mu da ba mu kai da rani ba, amma ni na kai nawa da rani. Wallahi gurin da na zuba tanda bana, na ga taimakon Allah. Sai da Allah ya nuna mana fasarar wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna. Na diga ce a kai ku kawo taki, shugaban ƙasa, gwamnoni, ministoci, ku kawo taki, kar ku bari damuna ta wuce. A nan ma na faɗa ya fi su biyu. Haka ne? To Allah ya saka wa gwamnan Kaduna da alheri da ire-irensa. An ce yana taraba taki. Saboda haka masu wa'azi a dauri, kar mu gaji. In mun faɗa wani bai ji ba, wallahi wani zai ji. In wani mugu ne, wani nagari ne. Dan wani ba zai yadda ba kai ka daina kira zuwa ga alheri. Kai balan gaya maka, idan an yi wa'azi saboda Allah, ko wanda suka ji wa'azin sun yarda ko ba su yarda ba, Allah sai ya ba mai wa'azi lada. To mai muka manta? Allah ka ƙara mana albarka. Allah ya yawaita mana masu bayar da taki. Allah ya sa ‘yan Najeriya su gane naka shine naka. Kowa ya bar gida, wanda suka bar ƙasarsu suka tafi cikin Turawa, Trump ya koro su, wai. Wayansu jagororinmu sun fara ganewa. Sun fara watsi da certificate. Doctor wane, Professor wane, ana zuwa ɗauka aiki ya ce, A, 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 a sakandaransa ya cinye tara. To sai aka dawo yanzu sai muka ji gwamnati na ce kai ba magana certificate ba fa. Ku bincika mana ya da gaske yake yi ne. Akwai masu certificate a Najeriya yanzu a hannu. Gwamnati ta yi dokar duk wanda ya makaranta kaza ban da shi ka a ɗauke shi, wai an gaya mana. Wala Allah haka ne, wala Allah haka ne. Ku taya ni mana, ko kun taɓa ji kuma? To ina burgan certificate ɗin? Wayansu kuma wai online suke karanta likita. Ka ji likita online. Amma ya iya riƙe sabuwar wuƙa kar. Ana ya karatu yake online. Kaga mai hankali anya ka yi rigingine likitan online. Likitan online da likitan da ya yi aiki ya koya kaɗan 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 ya iya fiɗa ya iya kaza, anya ɗaya ne.
Alaraman da ya koyi baki ya haddace surori 10 da aka ɗauko Fatiha aka haɗa zuwa Alamtara Kaifa, surori 10 ya haddace, aka ce to a sa mar babbaƙu. Ya yi alif, an baki, waw, zal, ya kai Alamtara Kaifa, ya zo a alif da fataha bisa shine a, u an baki da rufu'a bisa shine u, u rufu'a ya ja wau, ya kai Alamtara Kaifa. Aka ce zo a yi hajjatu, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya kai Alamtara Kaifa. Ya dinga sara ana bashi ana bashi ya sauka. Wasu su yi kuma saukar tare da haddakar, wasu kuma su yi suƙu, a maimaita a maimaita a maimaita har zuwa ci ai wane ya karya takarda ya fara satu. Da wasu alaramomin da su shafi suka karanta, ka ɗauko littafin da ba a shike suka haddace ba a shafi, ka kama musu wani shafi ka gauraya da wani shafi, to ka hargitsa labari. A wata ƙasar akwai, Najeriya ne kawai watakila babu. Haka ne jama'a ko ba haka ba? To da wayancan masu yi ɗin nan kar da wayanda suka yi na yanzu, ai akwai shiga akwai fita, akwai wadda haddasa tafi zama na yanzu ne ko wayancan. To idan kuma mai tatsi ne ya zo nema zai yi kamu, akwai mai jin fasara akwai wanda baya ji. To da na da da na yanzu waye mai jin fasara waye baya ji? Na yanzu na jin fasara, na da fa. To idan ɗan tatsi ne ya zo zai yi kamu, ina zai fi samun mutane? Ah, to akwai shiga akwai fita. Rabbi sallim sallim. Ya jama'a, wa'azi hannunka mai sanda ne. Gaskiya kuma an yi gwargwadon hali dai yau na taɓa. Gwamnan Kaduna da gwamnoni ire-irensa, Allah saka da alheri. Jama'a muna fama da duniya yanzu. Daga cikin matsalar duniya akwai ‘yan watsa labaran sadarwa ta yanar gizo. Suna ɓarna. Wata ta je ta yi karatu na boko, ta cinye kaf A, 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 A. Aka duba duk takardunta ta ci. Ta buga har ta kai gunda za ta nemi aiki. Ta fita daga makaranta, ta je wannan ma'aikata, ta ce gaskiya takardunki excellent. Can ma haka, can ma haka. To a ɗauke ta ma sai ta ga sunan wa'yansu sun fito. Banda nata. Da ta fara ƙunƙune. Ita ta ji takarda ba a ɗauke ta ba, sai wata ma'aikata ta ce to zo. Kina cikin masu watsa labarai a yanar gizo ko ba kya watsa? Ta ce tana watsa. Sunan kiwa? Ta ce wancan. Sai aka buga aka sa wani sar, sai ga sunanta ras. Ta yi batsa ta kusa guda kaza. Ta zagi mutane sun kai guda kaza. Ta yi fitsara ta kai guda kaza, amma ta ci A, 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 excellent a rubuce. Suka ce to kin ke ce wannan ko ba ke ba? Ta ce ita ce. Suka ce yanzu ma ai ba mahaukata ba ne balle mu ɗauke ki aiki. Ba kya aikin ma ga ɓannar da kika yi, balle mu ɗauki sarauta mu baki.
Saboda ka banda ke a aikin Najeriya. To wayannan ma'aikata ni a gani na sun yi aiki da ya dace. To ku ‘yan yanar gizo ta fa ɓaci, ko mahaukata ne sashensu, don ba su san Allah ba. Iyayensu sun yi sakaci, ba su kai su gurin malam ba, ba karatun addinin musulunci, ba su san alkur'ani ba, ba su san hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba su san littattafan fiqh ba, sun jefa wa duniya masifa. ‘Yan yanar gizo, ‘yan social media. Na faɗa daidai? Da sun an kai su makaranta sun yi karatun Qur'ani, wallahi da sun yi taka tsantsan. Wallahi wa'yansu a cikin su na girme su a shekaru. In ban da irin shashashin da tijawan nan. Ga furfura, ga social media. Kaga malami ya rasa abin da zai sai ashar. Wai ai dan media ne. Nace shi din ina fasara ayoyin sa aka ce. A to shi ne da ya batsa iri kaza lokaci kaza. Shi ne yawa wa na kage. Shi ne wanda ya abun kunya gu kaza. Satunan da ya wuce ko wanda sai aka ce ya ga wa'yansu ma irin malaman yanar gizo din, amma su sunan su wai su ma ahadi sunna. Aka ce sai dai matansu yara boka ne. Malam wani matansa na karɓar sa'a boka. Na nace ba ‘yan izala ba ne, ni ban san irin tasu sunnar ba. Ne, wai an ce an yaɗa wannan labarin. To kaji, da sun yi karatu, wataƙila da sun yi ta tamu. Me ta tamu? Ka gani nan sama da shekara 1.5. An ce wanka je gari ka tarar da mutanen garin kowa da jela, to kari siya ya ka soka. Daga kowa waya, kowa waya. Ni ko kusan ban ma iya ta sosai ba. Eh, to kaga tunda muna tafiya mai aikin haji, mai aikin umra, mu je ƙasa kaza, mu je kaza. To bari ni ma a saya. In ka je gari kaga kowa da jela, kar yi siya ya kaso ka. To sai na sai waya shekara guda da rabi da ta wuce. Tawa na saye ta 1,200,000. Ka san ko ba ka nuna mun waya ba. Shekara 2. Domin yanzu shekara 2 miliyan 1.5 nan yanzu ta kai 3 yanzu. Ko ba ta kai ba? Kakka ce wai na kasa sayan waya ne, ina da ita. Amma wani lokacin nakan yi sati 3 ban san inda take ba ma. Aka ce wai tana da wata irin gawa da makawai inda duk kake in tana aljihunka in aka sa saiti ana gano ka. Nace to ni ta za su ganta a ƙarƙashin tabarma. To ni ba ma iya ta ne sosai ba. Sai ka ji malami wai ya kai malami ashar a waya. Si ta rigima da ƙananan yara. Suna ce kaza kazar kazar ka sha sha sha. Yana ce ko ma kun ci kaza kazar ku. Sai komai iri iri ne. Malaman ma iri iri ne. Sheikh Usman bin Fodio ya kira wa ‘yansu malaman ya ce ulama usu'i. Allah ya mana tsari. Ya jama'a, da sun karanta Alƙur'ani da sun zo gurin da Allah yake cewa wato wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun.
ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya gaya wa duk mumini musulmi mai imani banda katsalandan. Yace wala taqfu, karka bi ma laysa laka bihi ilmun, abinda baka da ilmi karka bi, inji Allah.
Da wannan nan za ka tashi bi, sai ka yi amfani da idanka, wani lokacin sai ka yi amfani da kunnanka ko gangan jikinka da makamantansu. To kar ka yi tsammani kai ɗan ba da labarai na gwamnati ko na kamfani, na NGO ko na yanar gizo, ko tsakanin abokai da abokai, kai ɗan watsa labari, kar ka ji da wai. Allah ya ce, inna sam'a, tabbas ji, wal basara, da gani, abin da ka ji ka gani ka ɗanɗana ka sansana ka taɓa ka tantance shi, har ka zo ka haɗa kai tunani a zuciyarka, wal fu'ada, da tunanin zuciya, kar kowa ya ji da wai. Wato kullu ulaika, dukkan wayannan abubuwan nan da ka ji ka gani, da haular ji da ganin, ɗanɗano, sansano, taɓa ka ka sansance. Shi ɗan adam kana ya kasance anhu, game da wannan abin da ya ji, da abin da ya ɗanɗana, da abin da ya sansana, da abin da aka faɗa ya ji, da abin da ya haɗa ya tunani, ranar tashin alkiyama a gaban Allah, ranar hisabi, kana anhu mas'ula, shi za a turke awa tambaya. Sai ka ji jahili shine da bayani, ai a majalisar malamai an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza, kuma baya gun. Sai ka ji talaka, ai a majalisar shugaban ƙasa an ce kaza, an ce kaza, an ce kaza. Zamanin Buhari ma ce wani ya ce ai ya ma mutu, an taɓa yi. Ko mai ba da labarin fa yana gamawa, in kaga yana hamma, bai da mudun masara a gida, amma shine mai maganar abin da su shugaban ƙasa da ministoci suka yi. Ta shikenan za ka mayar a gaban Allah, kuma in ji Allah. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Rabbi sallim sallim. Yanzu wani abin da yanar gizo kaɗai. Ke uwar gulma banda ke, kai mai haɗa makwabta faɗa banda kai, a'a, kai da magana. Aboki mai tonawa abokinsa asirin da abokinsa ya gaya masa na tsakaninsa da matansa, banda shi. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Daga Allah, Alƙur'ani mai girma, littafin Allah, zancen Allah, allazi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, tanzilun min hakimin hamid. Allah ka hayar da mu lafiya. ‘Yan yanar gizo da danginku, ‘yan kwalmato a gari da danginku, to ku san abin da kuke ciki. Mu da muka ji wa'azin nan duka, da ni mai yin, da ‘yan uwana masu yin, da ku masu saurare, da ‘yan uwanku masu saurare, da masu yadda, da masu kokwanto, to Allah ya ce, wala takfu ma laysa laka bihi ilmun. Kai dan adam, yayi amfani da lamirin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, cikar ka ba abin da baka sani ba. Inna sam'a, lallai ji, wal basara, da gani, wal fu'ada, da tunanin zuciya, kullu ula'ika, dukkan wayannan, shi dan adam kana anhu mas'ula, ya kasance za a yi mata tambaya a gaban Allah ranar tashi alkiyama. Allah ka mana hisaban yasira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما.
Allah ka ba mu gagarumar nasarar wa'azinmu na jihar Kebbi. Ai tattalin abinci, ai tattalin biyan kuɗin hotel, ai tattalin sanar da abokai. Allah ka taimake mu, ka ba mu masauki mai kyau. Allah ka kai mu lafiya, ka ba mu nasarar wa'azi, ka dawo da mu lafiya. Allahumma inna na'udhu bika an nadhilla aw nudalla aw nazilla aw nuzalla aw nazlima aw nuzlama aw najhala aw yujhala alaina. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتمه وخير أيامنا يوم نلقاك فيه. Ya matafiya, kar ai wasa da gangariyar mota. Ya ‘yan agaji, ai kyakkyawan tsari. Ya sojojin kirki, ya DSS ɗin kirki, ya ‘yan sandan kirki, ya kwamitin matasa na kirki, mu nemi ladan Allah, mu ƙara taimakon addinin Allah. Muna yabanka ya Allah, muna godiya gare ka, ka saukar da abinci, Allah ka ba mu ruwan sha, Allah ka ba mu yadda za mu iya ɗauka. Allah muna yabanka, muna godiya gare ka, ka ƙara wa Najeriya albarka. Ka ƙara wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima da ministoci nagari, su ma a matsayinsu nagari ɗin, da maluma nagari, da sauran ma'aikatan gwamnati nagari, da maza nagari. Allah ka ɗaga darajojinmu a fagen alheri. Allah ka mana gata na duniya da na lahira. Allah ka tsare Makka da Madina. Allah ka kare Sarki Salman bin Abdul Aziz da mataimakinsa da jagororinsu. Allah ka taimake mu al'ummar musulmi mu fahimci kanmu da kanmu. Allah ka ƙara mana yadda da juna. Allah ka kare mu da sharrin kafirai da fasikai da munafukai. Allah ka sa mu rayu muna musulmi masu imani. Allah ka yi mana ƙarfin arzikin cikawa muna musulmi masu imani. Allah, ranar tashi alƙiyama kafin zuwanta ka sa kaburanmu su zama dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashi alƙiyama Allah ka nufa a babu shaida ta shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Allah, ranar tambaya kabari akan addini, Allah ka sa mu amsa cewa mu musulmi ne. Allah ka taimake mu, gwamnati Muslim Muslim kai nasara a faɗin duniya gaba ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.